Alƙawari cewa zan yi ƙoƙari wajen fito muku da abubuwa waɗanda mutane abokan zamanmu na kudu sun riga sun tsere mana, sannan ƙasashen duniya waɗanda suka ci gaba tuni sun ci gaba. Na yi duba ga matasanmu saboda zama haka da suke yi babu sana'a, wasu suna da fikira da ƙwaƙwalwa wanda za su iya cin abinci a faɗin duniya, su taimaka wa kansu, su taimaki wasu daga gidajensu. So amma kuma za ku ga ba su san ya za su yi ba, ba su san ta ya za su fara ba, su dai sun ji ana cewa ana samun aiki daga gida a faɗin duniya, ana cin abinci da online da sauransu, amma mafi yawa wasu ba su sani ba. Mafi yawa ma suna kallon negative part ɗin ne na online, ba positive ɗin ba. So shi ne na ga ya kamata in fito mana da yadda abin yake daga irin iya ɗan yadda ilimin da Allah ya fuwace min. Idan aka duba nan ga wasu website nan na lissafa su kamar kamfaninnika ne na ƙasashen duniya, haɗa har da nan Afirka da sauran ƙasashen duniya, America, ga su nan dai. So wa'innan kamfani, kamfani ne wanda suke ɗaukar ma'aikata kana daga gida, ba sa buƙatar dole sai kana da kwali na diploma ko digiri da sauransu. A'a, skills ne ka koya, kana da yadda za ka yi. Insha Allahu a bidiyo na na gaba zan nuna muku yadda za ku koyi skills ɗin ma ga waɗanda ba su iya ba. Kamar misali, kai ka ƙware ne a ɓangaren typing na kwamfuta, ko kuma a'a ka ƙware ne a ɓangaren design, ko ka ƙware ne a ɓangaren creativity kamar ɓangaren su website, kamar mobile app da sauransu. Abubuwa dai da yawa waɗanda ake amfani da ƙwaƙwalwa wanda kuma mu ma ba a bar mu a baya ba. Mu ma mutanenmu suna da ƙwaƙwalwar da in ka yi bincike a faɗin duniya za ka ga akwai 'yan Najeriya a kowane sashi. Kuma mafi yawa wasu za ka ga ba duka ba, wasu yadda za a koyar da su, ga gurare nan ana koyarwa sai dai ba da Hausa ba. Saboda haka wannan yana kawo naƙasu ga wasu. Wasu suna da talent ɗin, suna da yadda za su yi, amma yadda za a koya musu ma, yadda za su shiga su yi amfani da talent ɗin nasu abu ne da zai musu wahala saboda ba su samu yaren su wanda zai tsaya ya nuna musu yadda ya kamata da sauransu. Shi yasa na yi tunanin kawo mana wannan abu kuma kyauta, kyauta saboda kowa ya amfana. A cikin waɗannan abubuwa wasu ina yi, wasu na yi joining da su, wasu ma ina musu aiki, wasu ina samu, wasu kuma ba na aiki da su dai, amma genuine mutane suna yi, suna waɗanda muke tare da su da sauransu. Ga shi nan kamar number one, ga fiverr.com, ga upwork.com, ga remotely.com, ga wellfound.com, ga remoteafrica.io, remote.com, ga number seven na rubyonremote.com, ga kuma number eight remoteok.com, ga remotive.com. To wa'innan na tsamo muku wasu ne mafi shahara a ciki kamar guda tara, ga su nan. Zan kuma nuna muku yadda wannan ɗin yake. Yadda kowanne in ka yi searching yadda za ka ga website ɗin nasu da yadda za ka yi rijista a gurguje. Yawwa, yanzu idan muka duba ga number one nan, na fara da Fiverr, Fiverr.com shi ma kamfani ne wanda ya yi suna, kusan yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfaninnika masu ɗaukar mutane a aiki online, ka yi daga gidanka kuma su biya ka kuɗinka. Sun fi amfani da PayPal a gurin biya. Ya danganta ka san meye PayPal ko ka san yadda za ka yi creating, shi ma zan nuna insha Allahu ga waɗanda ba su sani ba. Sannan kuma shi wannan Fiverr yadda tsarin su yake kamar kowane tsarin kamfani da suke aiki da kamar worldwide, duk duniya. Za ka shiga ne ka yi sign up, ga shi kamar haka.
Nan ga sign in, nan ga join. To idan ka shiga join ɗin nan ka danna, zai baka inda zaka cike duk wani bayananka. In ka cike duk wani bayananka, kamar yadda na gaya muku, babu ruwansu da maganar digiri ko diploma ko wata takarda. Illa iyaka in kana da ita in kai presenting, to ba matsala. Sannan su kawai abin da suke son su gani ƙwarewarka. Ka iya kaza? Eh, na iya. To ka ba su misali abin da ka taɓa yi. Shikenan. Za su saka ka a layin mutanen su ƙwararru, kuma za ka faɗi irin farashin da kake so, kuma kamar a duk awa kake son a biya ka ko kuma duk aiki, ko kuma ya danganta, kai za ka tsara wa kanka tsarin. Don haka ya kamata idan za ka fara ka shiga kamfani ka duba wanda suke aiki da wannan kamfanin a nawa suke tsara farashinsu. Da ra'ayinka ne ka ɗan rage farashi saboda kai sabo ne don samun customers. Da zarar wani ya ga aikinka ya yi masa, a duk faɗin duniyan nan ya ga aikinsa ya maka, zai yi, zai zaɓe ka, kuma za ku yi chatting da shi. A gurinsu akwai gurin chatting, za ku yi chatting, ku yi magana da shi cewa kaza yake so a kan kaza, za ka yi creating mashi a inda zai biya, invoice da zai biya. In ya biya kuma su za su riƙe kuɗin har sai ka yi aikinka ka gama, ya ce ya yi. Yana yin gaya musu cewa aikinka ya yi, za su sakar maka kuɗinka. To ka ji yadda tsarin su yake. Akwai wasu kala-kala wanda ina aiki da Fiverr, ni kaina ina aiki da Upwork. Ga Upwork shi ma kamar tsarin Fiverr ne, su ma duk dai tafiyarsu ɗaya. Za ka shiga ka zaɓi irin skills ɗin da kake da shi, me ka ƙware. Za ka yi mamaki in na ce maka hatta ka yi listing na mutum, ka saurari abin da mutum yake, shi ma aiki ne a duniya. Kawai ba komai za ka yi ba, in yana bayani ka saurare shi. To za ka iya tsara kanka a matsayin masu sauraro da ba da shawarwari. Shi ma duk aiki ne, akwai ayyuka sun fi kala 100,000 wa'inda ake yi, wanda kuma ba za ka rasa wanda za ka yi ba. Shi ma za ka yi sign up, ga shi nan daga dama daga sama kamar haka. Sannan sai na uku akwai remoteleap.com, shi ma sign up za ka yi kamar haka, ka shiga ka fara abin da ya kamata. A cikinsu akwai wa'inda su ana biyan kuɗi ne, akwai kuma na kyauta, amma mafi yawa nan da na kawo muku gaba ɗaya na kyauta ne wanda ba sai ka biya kuɗi ba. Sai wellfound.com, shi ma ga shi nan, shi ma dai normal sign up ne kamar yadda ka saba yin sign up, kamar da za ka shiga, da za ka fara Facebook ko za ka fara Twitter ko za ka fara WhatsApp, ka yi sign up ne da number ne ko da email da sauransu, to haka ne. Ga kuma login nan, in already daman kana da account da su, ga login nan da za ka yi login ka hau kan account ɗinka. Sannan sai wannan remoteafrica.io, shi kuma shi ne the most largest remote work community in Africa. Don haka kai ɗan Afirka ne, ka ga ma ta zo da sauƙi. Don haka sai kai za ka iya joining, za ka iya joining. Ga find a job nan in kana so ka fara finding na job da suke da shi da sauransu. Ga kuma wannan shi ne remote.com, shi ma za ka yi sign up ne normally kamar yadda yake a tsare. Kafin ka fara komai ya kamata ka yi sign up in kana da account, kuma ga login nan, shi ma za ka shiga ka yi. Sai rubyonremote.com, shi ma kamfani ne da yake zaman kanshi wanda ake shiga a yi in kana da aiki da kake son a yi maka. Wannan duk hanya ce har mutane masu assignment, student, ‘yan makaranta, kana da assignment, akwai inda za ka shiga ka yi posting na assignment ɗinka, ka ce ga abin da za ka biya. In ka faɗi ga abin da za ka biya, wanda ya ga zai maka aikin zai ce zai yi. To akwai abubuwa irin waɗannan da yawa, ko wani project ne kake son ka gama shi wanda ka kasa, kake neman taimako da irinsa. Duka ana yi, kai da kanka za ka iya ba da aikin a yi maka nan take. Kuma aiki ne, misali kana Nigeria, kana son aiki irin na ƙasashen waje irin su India, America da sauransu, London, waye, duk ƙasar da kake so, duk jihar da kake so za ka samu, Germany haka, Canada da sauransu, za ka sami mutane ‘yan ƙasar wanda za su yi maka aiki irin wanda kake so. Haka wannan remote OK, shi ma ga shi nan remoteok.com, shi ma babban manhaja ce wacce za ka yi aiki daga gida.
Ya danganta me ka iya, kamar ɓarin designing ne, ɓarin coding ne, programming, za ka yi creating na wata software ka iya, suna nema da zarar ba aiki ma mai saurin shiga irin shi. Da misali a digital marketing, digital marketing ma ana demanding ɗinsa sosai. Don haka shi ma yana da kyau ka koya. Kuma a bidiyo na na gaba zan nuna muku yadda za ku koyo skills ɗin. Daman na faɗi wannan da farko, zan nuna muku, zan koya muku yadda za ku koyo skills ɗin. Ka dai iya ɗan taɓe-taɓenka da waya ko da ‘yan laptop ɗinka, to zan koya maka yadda za ka koyo skills ɗin a kyauta. Ka zo kuma ka nemi aiki da shi, ka yi kuma a biya ka. Insha Allah in dai kuna biye da ni. Sai wannan na tara na ƙarshe, remotive.com, kamar na baya su ma duk dai a remote job ne da za ka yi. Shin kai kana son ka ba da aikin ne, ko kai kana da aikin, kana da aikin kana son ka nemi mai maka, ko kuma kai ka iya aikin kana so wasu su baka aikin ka yi a biya ka? To duk muna yi da wannan, kuma ana yi successful, kuma ana samu. In kana da aikin ka bayar a yi maka in minutes, wani zubin ma, wani zubin mintuna za a ɗiba. Mafi yawa za a ce maka awa 2, awa 3. To in abu mai yawa ne za a ce ma one week, 2 weeks, ya danganta. To me kake so, mene ne kake sha'awa ka ƙirƙira wanda a nan Najeriya ba ka da wani access da masu ƙirƙira ɗin kai tsaye? Da ka hau wa'innan website ɗin ka ɗora irin abin da kake so, za a nuna maka masu yi da farashi, za ka bayar. In kuma kai ka iya, za ka hau kai ma ka ce ka iya, za ka ɗora komai naka da kake so, in design ne da su logo da su banner, duk abin da kake yi, su invitation card ne da sauran duk wani abu da ka sani na wanda mutum yake aiki da ƙwaƙwalwa na ƙwarewa da iyawa, to za ka samu wanda za su ɗauke ka aiki a wurin nan, ka yi musu kuma su biya ka. Wannan kenan. Sannan kuma zan nuna muku yadda za ku buɗe account, dollar account daga inda kuke, yadda za su riƙa, saboda ba sa harka da naira. Eh, ba sa harka da naira, don haka yana da kyau a ce kuna da dollar account. Zan nuna muku yadda za ku buɗe shi free daga gida, ku samu number account ta America wadda za ku samu dollar account, za ku samu bank komai naku intact, wanda in ka tashi za ka yi transaction da shi, kuma ba iya nan ba, duk inda za ka yi transaction ɗinka a faɗin duniya za ka yi. Ku biyo ni a bidiyo na na gaba. Salamu alaikum.